A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah. Barkanmu jama'a da sake kasancewa a kashi na biyu game da fa'idojin surati sharhi Alam Nashrah, wanda muka fara bayani a kashi na farko da sirrin sauka da ake gabatarwa. Alhamdulillah, waɗannan shafuka masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation da suke kan yanar gizo, musamman TikTok da kuma Facebook shafinmu mai suna Gwani Mai Ismi Foundation da YouTube channel ɗinmu, duk dai masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation. Muna ma al'umma farka da wannan lokaci da fatan alkhairi, kuma Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. A lambar da muka saba amfani da ita ga tana a rubuce ta shafin WhatsApp da Telegram. Sannan ita wannan sura ta Alam Nashra, a kashi na biyu za mu faɗi wani jalabi ne shi ma dai har ila yau mai girman gaske, mai ainihin ƙarfin gaske, wanda kamar yadda muka yi bayani da ya gabata, sura ce ta surati sharhi wacce a jerin surori ita ce sura ta 94, kuma ayoyinta 8 ne, sannan tana da kalmomi 27. Idan aka bige adadinta aka tare a hisabi, tana ɗauke da adadi ne 12,416. Kuma sura tana fara kamar haka: Bismillahir rahmanir rahim, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqadha dhahrak wa rafa'na laka zikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa iza faragata fansab wa ila rabbika fargab. Wannan ita ce suratul sharhi wanda muke bayanin fa'idojinta ɗaya bayan ɗaya. A wannan karo muna kashi na biyu. Ita wannan sura tana da ayoyi 8 kamar yadda muka faɗi, kuma tana da harfa 102. Saboda haka akwai jalabin da ake yi, wanda shi wannan jalabin akan yi shi aya-aya ake karantawa. Da farko, idan kai alwala ko kike alwala aka yi sallah nafila raka'a 8 kamar yadda muka saba bayani a kashi na farko, ko in ce muka yi bayani a kashi na farko, bayan kowace fatiya a raka'a, kowace raka'a ɗaya za a karanta Alam na sharha kafa 3. Bayan an sallame a waɗannan, an yi sallama 4, raka'a 8 an ƙare, za a yi salatin annabi 100 da ƙwaya biyu, a ma'ana istighfari kai da farko 100 da ƙwaya biyu, sannan sai a karanta ainihin Alam na sharha 100 da ƙwaya biyu, sannan sai a karanta salatin annabi 100 da ƙwaya biyu. To bayan an gama wannan, sannan sai a shiga aikin. So aikin kuma shine za a ɗauki aya ɗaya, misali Alam nashrah laka sadrak, sai a karanta, amma kafin a ɗauki ayar za a fara istighfari kafa 1000. Bayan an yi istighfari kafa 1000, sannan sai a karanta ita wannan ayar Alam nashrah laka sadrak kafa 1000, sai a karanta yati harzuqu haragadan min kulli makan, yati harzuqu haragadan min kulli makan kafa 1000. To sai a ainihin aikin, misali ana aikin tsawon kwana 7 ne, ko in ce kwana 8. Idan aka fara aikin ranar Lahadi, to ranar Lahadi za a ƙare aikin. Saboda haka idan ka lissafa ran Lahadi in kai ɗaya, Litinin 2, Talata 3, za ka ga ranar Lahadin shine zai baka ayoyi 8 ka ƙare su gabaki ɗaya. Amma kowace rana aya ɗaya za ka ɗauka ta gaba. Misali ran Lahadi ka fara da farko, ka gama da nafilolin da sauransu, sannan sai ka karanta a istighfari 1000, sai ka karanta Alam nashrah laka sadrak kafa 1000, sai ya ti hari zuqu haragadan min kulli makan kafa 1000. To wannan aiki ne na ranar Lahadi. Litinin kuma bayan an yi waɗannan nafiloli, an sallame, an yi istighfari, sannan an yi Alam nashra, an yi salatin annabi kafa 102 ɗin nan, sannan sai a karanta ainihin wato istighfari kafa 1000, sannan sai a karanta wa wada'ana anka wizrak kafa 1000, sai a karanta yati har zuwa haragadan min kulli makan kafa 1000. Wannan aiki ranar Litinin kenan. Ranar Talata kuma haka, bayan an yi nafila, an sallame, an yi dukkanin waɗannan karance-karancen, ma'ana istighfari da Alam na sharaha da kuma salatin annabi kafa 102 a ranar Talata kenan, sai kuma a karanta istighfari 1000, sannan sai a karanta a ainihin wato aya ta gaba, ita ce allazi an qada zaharak, ita ma za a karanta ta kafa 1000, sai a karanta yati har zuquha ragadan min kulli makan. Haka za a yi har zuwa ranar Lahadi ta zagayo. To za ka ga ya baka aya a 8 daidai. Alam nasharan za a sami kafa 1000 kenan, sannan za a sami istighfari 7,000, a 8,000, sannan za a sami a salatin annabi abin nan kai yati har zuwa har gadan min kulli makan, ita ma kafa 8,000. Haka ake aikin tsawon kwana 8 insha Allahu rabbi. Kuma ana so ana aikin in da hali a sami nono da fura.
Sannan a dafa abinci ana raba ma almajirai sadaka. Wannan ma jalabi ne mai girman gaske kuma mujarrabi ga duk wanda Allah ya ba iko ya jaraba, zai ga abin mamaki wurin samun buɗi da alkhairi da fatahi cikin ƙanƙanin lokaci insha Allahu rabbi. Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa, Allah ya buɗa ma kowa, Allah ya sauƙaƙa ma bayinsa, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ci gaba da kasancewa tare da mu a kashi na uku a wannan shafin mai suna Gwani Mai Ismi Foundation, ko in ce waɗannan shafuka YouTube, TikTok, sannan da Facebook, duka dai masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Allah amin.